Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تقرأ به وعلى آله وقدره ومقداره العظيم. Shehanai da malamai da sharifai da ainihin ‘yan uwa almajirai da wato al'umma Annabi gaba ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Allah ya ba mu iko dawowa da faɗakarwa da muke yi akan ganar da 'yan uwa da kuma wayar da su game da harka na almajirai, wanda na ce zan yi bayani akan su masu kaiwa almajirai aiki, mutane masu kaiwa almajirai ayyuka da addu'o'i da wasu magunguna, abin da ya kamata su lura da shi, su gane almajirai da kuma waɗanda ba almajirai ba, insha Allahu ta'ala. To, waton wannan ɗin sai dai mu ce kawai Allah ya ƙwace shi a wurin wanda ba almajiri ba kawai, domin ɗan adam suna da sheri da yawa, musamman macuta da mazambata da suke bibiyan ‘yan uwa almajirai, suke kuma lalata lamarin almajirai. So da yawa wasu kan ma bokaye ne, amma ana musu ganin almajirai. To, shawaran da zan ba wa ‘yan uwa mutane masu kaiwa almajirai ayyuka, ya kamata su sani da farko, idan za su kai wa almajiri aiki ko roƙon Allah ko wani abu, su fara saka yaƙini a ransu. Eh, su fara saka yaƙini a ransu. In dai na kai wannan bawan Allah aiki, na bashi abun sadaka, to ina da yaƙini buƙata na dai biya, saboda almajiri ne, makarancin wahayin Annabi ne baki ɗaya, wato Ƙur'ani mai girma. Sannan masani ne, bawan Allah. Ka fara girmama malamin, ka ga girman shi. Eh, ka daina ganin malamin, ka ga girman shi da abin da yake yi, kuma ka samu cikakken yaƙini. To idan ka kai mai aiki, ko da alal misali ba za ka iya gane almajiri ba, to zai yi wahala ka ga buƙatan ka bai biya ba, saboda yaƙininka da kuɗi da ka bashi. Don akwai wasu sirrika da ‘yan uwa almajirai suke yi, wanda na taɓa bayar da irin wannan sirrukan, wanda idan ka yi wuridin suka jajja suka zazzauna a jikinka, to wallahi in mutum ya zo kawo ma aiki, in ya ɗau abun sadaka ya baka, to wallahi in ka ji daɗi, kafin ma ka yi aiki buƙatan shi zai biya, saboda ka jajja sunayen waɗannan hadimai sun zauna tare da jikinka. Idan aka zo aka baka wani abun sadaka ka ji daɗi, to sai ga sun biya masa buƙatan shi da izinin Allah ta'ala. To lamarin Allah babu ta yanda baya ɓullowa. Sannan abu na gaba da zan ce, idan ka je gun almajiri da sunan ya maka roƙon Allah, to ka lura da maganganun da zai dinga maka, ka lura da yanayin shi, ka lura da ɗabi'an shi. Kuma in kai ba mai yaƙini ba ne, ka yi tambaya sosai a kan shi, wannan mutumin kan ya yi lamarin shi ke, kai ka tambaye kamar mutane 10. To in dai mutane 10 nan suka faɗa ma ɓatanci a kan shi, to ka haƙura, kar ka je. Kar ka je, bare ji sirrin ka ma har ma ya ce zai ma aiki ya cuce ka. To amma in dai ka tabbatar mutumin kirki ne kuma bai da wani aibi, ƙiyayya kawai ake masa, Saboda fatahi da Allah ya masa da harkan almajirci. Saboda almajirci harka ne wanda an samu mutane ake sa almajiri a gaba har ya rasa ya zai yi. To in ka tabbatar ka iya ganewa, to ka kai masa aiki kai yaƙini, sai ga Allah ya biya ma bukatanka. Kuma idan ka kai wa almajiri aiki da ka tabbatar ya ba kuɗinka ya ci ba, ba cin kuɗinka ya kwanta bai ma ƙarya ba, to ka ɗauka Allah ne bai so buƙatan ya biya ba. Kar ka ga laifin shi, don sau da yawa wani ya kai in wasu sun kai almajiri aiki buƙata bai biya ba, sai su dinga jin baƙin ciki ko jin haushi ya ci musu kuɗi kawai, har su dinga yoyota shi a gari, su dinga faɗan ai wannan kawai cin kuɗi ne, buƙata ne bai biya ba. Kar ka ɗauki al'adar Larabawa yanda yanzu suke yi. Don sau da yawa al'adar Larabawa da yawansu, saboda sun haɗu da 'yan damfara macuta, sun lalata harkar almajiranci, sun cuccuce su. Wasu kan masu dabara suke zuwa su musu su karɓi kuɗinsu, ba almajiri ba ne, su gudu. To tsabar sun gaji yanzu yanda suka ɗauko ɗabi'ansu ma, idan ka je gunsu kana almajiri suka baka aiki, in sun yi ƙoƙari, wanda ya yi ƙoƙari ya yi yaƙini kenan ya daure, shi ne ka ce mai ya kawo abubuwan da za su saya na yanka, ya ɗauko kaɗan ya baka. Idan zai tambaye ka, to zuwa yaushe za ka gama aiki? Zuwa yaushe kake ga buƙatan shi zai biya? Ko wata 3 ka ce mai, in yana da haƙuri zai ce ma to shi kenan, shi kenan, Allah ya taimaka. Zai jira idan wata ukun nan ta yi buƙatan shi bai biya ba, to zai dawo, malam buƙata na bai biya ba, don haka bani kuɗi na. Kaga shi yana da gaskiya. Kai ka cuci kanka, wataƙila ma baka yi aikin ba. To ya kamata 'yan uwa mu kar mu ɗauko al'adan wa'yancan, saboda a gaskiya yanda ma kimiyya na hange na duniya ake ce mana gaskiya mu a nan Najeriya wai babu ƙasa ma da ta kai Najeriya yanzu riƙo da addini. A faɗan su malaman, ba a faɗana ba. To ya kamata 'yan uwa mu sa yaƙini da yadda da nuna ba da ƙarfi akan buƙata na zai biya idan na je. Bawan Allah can ya sa mini hannu akan addu'an da nake yi na cikan burina. Kuma idan buƙatanka bai biya ba, to kar ka zargi almajiri in ka tabbatar kenan, kar ka zargi almajiri kuma kar ka ga laifin shi. To amma in dai irin almajirai ne waɗanda daman ga yanda suke, to wannan za ka iya zargin shi, za ka ma iya zuwa karɓi kuɗinka. Yauwa, kuma bayan haka almajiran gane su yanzu yana da wahala. Saboda yanzu gano almajiri na haƙiƙa kaman fa a saka neman jan zeba ne ko kuma a saka neman farin belbela. To kaga abu ne da mai matuƙar wahala. Shi yasa za ka ga yanzu duk yawanci masu da'awan almajiran nan wallahi ba almajiran ba ne. Wai almajiri ne za ka gan shi a gidan rediyo, a gidan TV, a gidan kaza. Duk ba cikakku ba ne. Almajiri yana ɓoye, wanda in dai ya ma aiki to za ka ga ijaba ya sauka, Allah ya biya ma buƙata nan da nan. Wanda bai damu da kuɗinka ba, saboda almajiri wadatacce to shi yana da kuɗi. Bai damu da abun da za ka ba shi ba, kawai ya ma don Allah ka je. Sannan har yanzu idan ka zo gun almajiri ɗin, ka ga yana ta harin abun hannunka ya sa ma kuɗi da yawa da sauransu. In fa ka tabbatar almajiri ne ko ka tabbatar da kana ko ka in ka tabbatar almajiri ne, to ka yi yarjejeniya da shi. In ya ce ma 100,000 ko 200,000 ko 50,000 ko ƙasa da haka, ka ce masa to ka yarda. To amma za ka ba shi rabi. Idan buƙata ya biya, za ka ainihin Masa rabi, ka yi alkawari kuma ka cika alkawari, saboda almajiri yana da muntakimu iri-iri, yanzu sai ya ga bayanka. Idan kuma ka tabbatar almajiri ne ɗan wuru-wuru, to ka fito masa irin fitowar da Larabawa suke yi. Ka yadda za ka ba shi kuɗi, za ka ba shi rabi, amma in buƙatan ka ya biya za ka cika mai rabi, amma in buƙatan ka bai biya ba, to za ka karɓi kuɗinka. To hakan da ka faɗan zai sa almajirin ya tsaya tsayin daka, ya ta roƙon Allah ya tsaya ma aiki, ya ga har cewa buƙatan shi ka ya biya. To masu ba almajirai aiki, ku lura da wannan. Sannan bayan haka, idan ka zo wurin almajiri, kar ka damu da siddabaru da zai ma. Yawanci, mafi yawanci duk almajiri da yana neman siddabaru, to za ka tarar aikin shi ba da gaske yake ba, ko kuma mutanen yankinsu sun lalace, sai an musu siddabaru, an musu rufa ido tukunna suke yadda a musu aiki. To a shawaran da zan ba ku, kar ku yarda da haka. Don siddabaru yanzu za ma siddabaru a rufa, a ma rufa ido, ka ga abun mamaki, a karɓi miliyan 10 a gunka. Daga baya ka zo ka gane damfaranka aka yi, cutanka aka yi, ‘yan damfara ne. Kar ka damu, in ma ka je gun almajiri ka ga zai ma siddabaru, ka ce a'a. Kai fa ba ka so, kai ka yarda da shi ne saboda Allah. Eh, kuma wannan aiki da ka kawo mai, ka yi yaƙini ne yasa ka zo ka kawo masa, kuma ka san buƙatan shi zai biya. Kai fatan ka buƙatan shi ya biya. Shi bai damu da siddabarun ka ba, saboda shehananmu magabata na asararu suna cewa idan mutum ya zo maka yana kuka, to ka yi ƙoƙari ya koma yana dariya. Sannan suna cewa ba muradi ba ne, ba abun nema ba ne, ba abun so ba ne ka dinga neman siddabaru da sauransu, harkan almajiranci da su rufa ido. A'a. Muradi shi ne ka samu ijaba, ka samu cikakken yardan Allah, wanda duk wanda ya zo ma da buƙata, ka roƙi Allah, buƙatan shi zai biya. To shi ne muradi. Duk wanda ka ga yana buga-bugan neman siddabaru ko rufa ido, to in ka bincika zuciyar shi za ka samu akwai cuta a ciki, yana so ya cuci wani ne. Amma haƙiƙanin sirri da haƙiƙanin almajiri baya neman irin wannan. Shi kawai ya dogara, saboda yana da sirri sahihai wanda ko da ba ka mai aiki ba, sai ya yi wa kanshi, Allah zai buɗe mai harka ya samu. Kuma duk da ba bayani na almajirai nake yi ba, to zan ɗan taɓa almajirai a nan. Almajirai ya kamata kar ku tsaya akan harkan almajirci kaɗai. Eh, kamar yau ina ga muna hira da wani yake ce min akwai wani mutum shi almajiri ne, amma matan shi wajen su huɗu gaba ɗaya a gidan haya, yara sun kai 10 gaba ɗaya a gidan haya. To kun ga wannan ya yi wa kanshi zalama. Me zai hana ya yi ƙoƙari ya samu gidan kanshi? Ko kuma me zai hana ya haɗa da wani sana'a? Wani lokaci sai a kwana biyu, kwana uku ba a ɗaura abinci a gidan ba. Kuma yaran ya gagara controlling nasu. To kaga wannan shi ya jawo kanshi irin matsalolin nan. Allah baya ɗaura wa bawa nauyin da ba zai iya ba. Sannan almajirai ku haɗa da sana'a. Eh, ku haɗa da sana'a. Sana'a kowane iri ne, kana harkan almajircinka kana sana'a. To sana'an nan zai sa, zai cire maka kwaɗayin duniya, zai saka ko da mutum ya kawo maka wani aiki duk kuɗin shi, to ba za ka ga kuɗin ba. Saboda kana rufin asiri, kana da rufin asiri, kana da wadatan zuci, za ka faɗa mai iya abun da za a kashe. Idan buƙatan shi ya biya, to shi da kanshi baka san me ya yi niyan maka ba. Wani wataƙila ma ya niyan kai ka haji. To wataƙila baka sani ba da ya zo, ka saka mai buri, ka karɓi kuɗi a wurin shi sosai, ka cinye, buƙata bai biya ba, ya je yana ta jin haushinka. In kuma ka tsaya ka yi gaskiya, ka roƙi Allah buƙatan shi biya, wataƙila haji zai kai ka ko ya baka wani babban gida kyauta. Ya kamata almajirai mu lura da wannan sosai. Sannan har yanzu dai su ‘yan uwa mutane masu kawo wa ‘yan uwa almajirai aiki. So da yawa sun fi rinjaye a kan almajirai masu aiki da iskokai Ko rauhanai, kana zuwa kawai a faɗa maka, ai ka fito daga gari kaza, kaza wa kaza, kaza da kaza, a faɗa ma sirrinka na ɓoye. To wannan duk kar ka damu da shi. Abun da ya sa ma ake zagin harkan almajirci, ake cewa akwai shirka da bokanci. To in ka bi shari'ar musulunci, ai za ka samu irin wannan maganganu da masu iskokai da sauran sunan. Ai akwai bokanci da shirka a ciki, amma in ka dawo haƙiƙanin ilimi, in ka samu tacaccun ingantattun malamai, za su ce ma a'a, ba bokanci ba ne, ba tsafi ba ne, in sun tabbatar. Domin ka faɗi abin da yake gaibu a wurin wani, to ai kai a gunka ba gaibu ba ne, don haka ba shirka ba ne. Yanzu misali, ina da kuɗi a aljihuna, sai na shiga ɗaki, sai na je na ɓoye kuɗin nan a wani wuri. Sai na ce kai, sai na fita waje na ce wa wani, ka shiga ɗakin nan ka ɗauko, ka duba min gunda kuɗin nan yake ka ɗauko. Sai ya gama iya dube-duben shi sama da ƙasa bai gani ba. To ka ga haƙiƙanin gaskiya a gunsa ta zama gaibu. A wajensa ta zama gaibu. To amma kai kana shiga za ka ɗauko kayanka, to a wurinka ba gaibu ba ne. To haka lamarin, haka hukuncin gaibu yake. Abun da baka sani ba, to a wurinka gaibu yake, amma idan waninka ya sani a gunshi ba gaibu ba ne. Misali, ka zo wurin almajiri, ya maka bincike, ya ce ma akwai jifa a jikinka, an ma sammu, iska na damunka, mayu sun sa ka a gaba, sun maka kaza da kaza kaza. A'a, kai kuma kana ji da guntun karatunka da baka yi nisa ba, ka ce ai wannan shirka ne, ai wannan kaza ne. A'a, ka samu haƙiƙanin malamai ingantattu waɗanda suka haɗa ilimin shari'a da haƙiƙa, kuma suka haɗa ilimi, suna da ilimin asararu, ka musu wannan tambaya ka ji amsan da za su baka. Yanzu ga wani ƙarin misali, ga wani ƙarin misali. Idan ka je asibiti kan ka ce baka da lafiya, don sau da yawa ana zagin almajirai, a'a, ramli da ake yi, ai duba ne, bugun ƙasa ne, shirka ne. Har na gani a littafin Nahawu Ajaruma, wanda ya rubuta Nahawu Ajaruma, yake cewa shi ilimin wato ramli, ilimin ƙasa, kamar mutum yana da lafiya ne ya nema wa kanshi rashin lafiya. To sai na nema, na nitsa, na nema in fahimci me yasa aka faɗi wannan magana. To sai na gano cewa ai an faɗi maganar ne saboda yanzu misali kana da imani, ka yarda da ƙaddara, ka yarda da duk wani abin da Allah ya sauke ma, ka yi imani a matsayinka na musulmi. A matsayinka na musulmi ka yarda. To sai ka je ka koyi ilimin ramli, ilimin bincike. To abu na damunka, kana jin ciwon kai, kai, zan bincika ciwon kan nan kan daga Allah ne ko wani ne kan ko iska ne. To ka ga a haƙiƙanin gaskiya ka samu wa kanka rauni na imaninka. Wannan maganar haka take. Shi ilimi ne daman na faɗa tun a baya, shi asararu yana nan ne kamar gefen laluri. Idan kuma aka ce ma laluri ya shigo, to in rashin lafiya ya zama laluri sai an yi amfani da maganin da yake cinsa haramun ne, to sai ga sai an yi. Yanzu ga farfaɗiya nan. Kun san da yawa musulmai ba a cin naman jaki. To amma da yake cuta ne na farfaɗiya, akwai yanda ake haɗa maganin ciwon farfaɗiya da kisan jaki kuma ka ci ka warke har abada. To akwai ire-iren wannan laluri ne yake kawo su. So ɗan uwa ya kamata a fahimta. Sannan bari in dawo kan magana na, na misali da nake bayarwa. Idan ka je asibiti ka ce ba ka da lafiya, ka rasa me yake damunka. A tsarin fa bature kenan, ‘yan uwa mu hankalta, mu lura da wannan karatu. Idan ka je asibiti ba ka da lafiya, idan ka ce wa likita wallahi ba ka da lafiya, me yake damunka kai ma baka sani ba, kai dai kawai ba ka da lafiya. To likita zai ɗau magani ya baka ba tare da ya auna ka ba ne? Dole zai a ja jininka a ma test, a saka wancan ƙarfe ma za a sa a ja jininka a ma test.
Sannan bayan haka a zo a yi ta auna ka da wani abu, a sa a kunne, a sa a ƙirjinka, a yi kaza, a yi ta auna ka. A gano me yake damunka saboda a baka magani daidai da matsalanka. Sabili da idan ka sha ka warke. To kaga wannan shi ma kamar ramli ne. In dai duba, in dai bincike da ake cewa na ramli haramun ne, to ya kamata ka daina zuwa asibiti ana auna ka a faɗa ma matsalanka, saboda babu inda aka faɗa a musulunci ka je asibiti. Ka je asibiti a auna ka a faɗa ma matsalanka. A auna ka kuma kun san Yahudanci ne, kuma kun san mu musulmai. Abu lamarin Yahudanci sawa kanmu haramun ne, kun sani. Ya kamata duka ‘yan uwa a san wannan. Ni da yawa ma ni bana neman wani aya ko wani kaza ko gun da aka ce ba laifi, a'a. Idan ka ce min ramli haramun ne, ce to sai ka daina zuwa asibiti a auna ka. Shi kenan mutum sai ya fahimta ya ce kuma haka ne. Kuma haka ne. To duka wannan ‘yan uwa da almajirai da kuma masu zuwa gun almajirai ku fahimta. Kuma ramlin nan da ake gani na bincike da almajirai suke yi, su yi wa almajirai, su yi wa mutane istihara su faɗa, ba wai ilimi ne fa wanda bokaye fa suka samo shi ba. Ba wai ilimi ne wanda fa a gidan tsafi aka samo shi ba. Ba wai ilimi ne fa wanda aka same shi ta ilhama ko ta wani shiririta ba, a'a. Ilimi ne wanda annabin Allah fa, akwai annabin Allah guda wanda ya zo da wannan ilimi, amma ka je ka binciki tarihin ramli, asalinta kan wane ne ya zo da ita tukunna ka sani. To bayan ramlin akwai ilimi da yawa wanda tsofaffin malaman da suna yi, duka wannan akwai su. To amma da yake kan yanda musulunci ya zama yanzu, izala ta fito nan abu kaɗan a ce ma shirka, shan rubutu shirka, ɗaura laya shirka, ɗaura kaza shirka. A matsayinka na batijjani, kai a matsayinka na musulmi, in dai za ka cire wa kanka, in dai za ka cire wa kanka ƙyashi da son zuciya ka faɗi gaskiya, ka san Tijjanawa su ne suke kan ruzumu shari'ati, su ne ainihin haƙiƙanin ahli sunna. To yanzu ka duba. Kuma kowane sahihin malami mai inganci, sahihin malami na gaskiya, malamin da bai da son rai, wanda Allah ya azurta shi da ilimi, kuma Allah ya fahimtar da shi abun da ake so a sani a ilimi. Ka san shi matsalan ilimi, abun da yasa ake gwara kan mutane, ake malamai suke ta gwara kan mutane a wannan zamanin ilimi yanzu, za ka tarar duk waɗanda suke malamai suna ta karatun ilimi, suna ta karantarwa, amma so da yawa a wurin karatun ba a addu'an, ya Ubangijin Allah, ka sa wannan ilimi da nake koya, ka fahimtar da ni abun da ake so a fahimta a ciki ba. So da yawa fassarar magabata an bar shi an ɗauko fassarar son zuciya. So da yawa, to shi yake kawo wannan matsaloli. To in da ka faɗi tsakani da Allah a matsayinka na musulmi, ka san Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. In dai kana neman wanda ya bi haƙiƙanin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu irin Shehu Ibrahim. To amma ka duba yadda Shehu Ibrahim ya, ka duba lamarinsa, ka duba babansa, saboda ya san kaidin mutane fa, kuma fa su shari'an nan ba haƙiƙaninta suka riƙe, amma za ka samu su a zahiri har layu sun ɗaɗɗaura a jikinsu. Shehu Ibrahim saboda neman tsarin jiki, har bayan gidansa mun ji labari a tarihi sanda ya saka dafa'i na layu. Ka duba yanzu a duniyar musulunci, in aka ce ma Shehu Ibrahim a duniyar musulunci babu malami, kuma ba a taɓa yin malami ba wanda ya tara almajirai irin Shehu Ibrahim ba. Kuma hatta Turawa, hatta kafirai sun tabbatar da cewa Shehu Ibrahim shi ne ɗarikan Tijjaniya, ita ne haƙiƙanin musulunci. To ya kamata ‘yan uwa mu farka, mu san menene gaskiya.
Tun kafin mu je mu shiga wani wuri. To bidiyon ya yi nisa, a yi haƙuri ‘yan uwa, mun yi ta karambani. Allah ka yafe mana, mun samu kuskure a ciki, ba iyawa muka yi ba. Dan abin da muka sani ne muka ga ya kamata mu sanar. Tunda mun ji manzon Allah ya ce ilimi ba a ɓoye shi. Shi yasa muka fitar da ɗan abin da muka sani muke faɗa. To Allah, in akwai kuskure a ciki ka yafe mana, abin da muka yi daidai Allah ka ba mu ladan shi. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.